Rahim. Insha Allah zan dawo lafiya. Idan ban tafi ba, me kike so na yi na hana nan na kuka? Zan tsani kaina idan na kasa kawo mata farin ciki kamar yadda kowane ɗa yake yi. A shekaru 37 bai kamata a ce mahaifiyata tana saka damuwar ƙanina a ranta ba. Ni ya kamata na yi komai kafin ma ta sani. Hannuwanta ya riƙe ya sanya idanuwansa cikin nata, ki taimaka min Kwadalis, ki bani goyon baya. Na iya tafiya confidently, kin ji? Kwantar da kanta kawai ta a kirjinsa tana jan hanci. Shi kuma yana shafa mata baya, da gaske yake jin tsoron tafiyar. Amma kuma ya yi imani da cewa yadda Allah ya kawo masa tunanin Jamal ɗin Falgoran Daji a wannan lokacin, ba zai bar shi haka ba. Za ki dinga yi min addu'a har na dawo?
Kai ma ka san bakina ba zai taɓa gajiya ba, abu ɗaya nake roƙo ni ma. Kada ka daɗe kuma ka kira ni kuna isa. Wani sassanyen murmushi ya yi mata da ya sa zuciyarta ta buga da wata irin soyayyarsa. Na miki alƙawari insha Allah. Sai ya kai bakinsa kan kumatunta hagu da dama ya sumbata. Juyawa ya zai fita, ta bi shi da sauri ta riƙo hannunsa. Rigima take ji ya sani, amma yana tausayinta. Idanun nan nata sun yi ja, ga wasu sababbin hawayen da ya rasa daga ina suke tahowa. Rungume ita ta sake yi, sai da ƙyar ta iya sakinsa. Da sauri ya fita ya yi ya barta da tsananin bugun zuciya da rawar jiki. Dauriya ce ya iya barinta ya je ya yi wanka. Bayan ya bar Tauhida ta ya tafi ɗakin sa, saukowa ta ta nemi abin da za ta iya yi masa na breakfast mai sauƙi. Da gowar kwan da aka dafa jiya ta haɗa da sardine da mayonnaise ta shafa a sa slice bread ta yi toasting. Sai tea ta haɗa duka ta ijiye masa a dining table. Tana gamawa ta koma sama yin wanka, a zatanta lokacin da za ta sauko kila yana cin abincin ne. Yana gama shiryawa ya faɗa wa Nanna yadda ya tsara tafiyarsa, makullin motar ta ɗaya ta bashi. Ba su tashi kowa ba ta rako shi bakin ƙofa tana yi masa addu'a. Haka zaka tafi baka yi sallama da Tauhida ba? Kuka za ta sake yi, ya ce a hankali. Tausayinsa su duka ta ji shi ya sa ta ɓoye ta ta ƙwallon. Na ga abinci a dining, ko ita ta yi saboda kai. Da sauri ya koma ya ga plate ta naɗe da foil paper, sai flask ɗin tea da kwalin lemu. Plate da lemu ɗin ya ɗauka ya fita, ya zaga bayan gidan ɗakin da Shamsu yake, je ya same shi, da ganin sallah ya idar. "You are coming with me," ya ce da shi lokacin da ya tayar da shi tsaye. Ina za mu je? Shamsu ya ce hankali a tashe. Falgoran Daji. Wurin wa? Hannunsa ya ƙwace. Ban yi wanka ba, haka ake tafiya ba sanarwa? Arkam duka ya kawai ya kwashe shi a kafaɗa ya fitar da shi. A bayan motar ya ijiye shi, ya koma ya tattaro duk wani abu da yake amfani da shi wurin bashi kulawa da magunguna, ya jefa masa jakar ya shiga ya tayar. Tauhida tana saka riga ta ji an kunna mota, da sauri ta karasa ta yafa mayafi ta sauko ƙasa. Dining table ɗin ta kalla, babu komai sai flask, ta ji gabanta ya mugun faɗuwa. Hanyar ɗakin Arkam ta da sauri, ta ji muryar Jamal da alamun kuka yake yi. Ya tafi? Ta juyo ta kalle shi da Nanna wadda a lokacin ta gama faɗa masa tafiyar, ya ƙara da cewa, ki yafe min ƙanwata, kin yi auren ma yayanki bai bar ki kin huta ba. Ki yi haƙuri kin ji ƴar uwa. Cijewa ta yi. Cijewa ta yi. Ta ce, ka daina irin wannan maganar. Hajiya Manga ta gaisar sannan ta juya don zuciyarta neman fashewa take a lokacin da tsananin fargaba ganin take kamar ta rasa shi shikenan. Zo Tauhida, Hajiya Manga ta kira ta tana goge kwalla. Ina zuwa kawai ta ce, ta juya ta soma hawa benen da biyu. Cikin kankanin lokaci ta shiga ɗaki ta danna ƙofar tare da fashewa da wani irin kuka. Tabbas sirri mai girma Alhaji Audi yake boyo a garin nan wanda take ji a jikinta zai iya kashe kowa domin ci gaba da rufe shi. Ta rasa Arkam na tsayin shekaru 10 a dalilin Alhaji Audi, yanzu kuma ko sai yaushe. Kuka take yi wanda ta kasa danna muryarta sai bakinta da ta toshe da mayafinta. A ƙofar ɗakin bata sani ba Hajiya Manga ce da Jamil su ɗin ma kukan suke yi na rashin sanin yadda za su yi da wannan shaiɗanin mutumi da ba san dalilin sa na son ganin bayansu ba. Ka san hanyar zuwa Kano? Arkam ya tambayi Shamsu yana hawa kan titi sosai. Daura fuska Shamsu ya harda hannuwansa a ƙirji. Ba sani ba, malam, kamar da ni inda ka ɗauke ni dan babu inda zan je. Ko kallon sa Arkam bai yi ba ya ce, sai ka kwatanta min hanyar karan mansion ɗinku na ajiye ka. Can za ka kai ni? Ya tambayar yana ƙoƙarin ɓoye tsoronsa. Inda na ɗauko ka ɗin gidanku ne, ko ka taɓa biyan kuɗin treatment ɗinka? Dariya ya, in dai kuɗi ne ka faɗi ko nawa kake buƙata, ka san cewa na fi ƙarfin su. Kuma ka mayar da ni gidan nan ku don ban shirya komawa gida ba. Murmushi Arkam ya masa, Shamsu, baka mallaki kuɗin biya na ba, sai dai ko a gaba. Duk kuɗin da babanka zai baka namu ne ni da ƙanina. Ko ka taɓa jin an biya mutum da kuɗinsa? Ban gane ba.
Za ka gane idan lokaci yayi. Waya yayi da Dr. Madaki yana kashewa ya tambayi Shamsu kwatancen AYA, wata sananniyar unguwa mai cike da hada-hadar jama'a a cikin Abuja. Dr. Madakin ne ya zaɓi su haɗu a wurin saboda cikowar mutane babu lalle a gansu. Titin hagu da dama akwai bankuna, sai ya yi fakin a kusa da ɗaya daga cikinsu ya ce wa Shamsu za a kawo masa saƙo ya karɓa kafin ya dawo. Kuma ka kare fuskar ka don bana so a gane muna tare. Sato ni kai ne? Idan ban yi kuskure ba babanka so yake ya kashe ka. Shamsu bai manta da abin da Dr. Madaki ya faɗa masa a asibiti ba, shi yasa da sauri ya dukar da kansa ƙasa. Arkam ya yi ɗan murmushi kawai ya fita ya bi layin ATM ba don yana buƙatar cirar kuɗin ba. Shi kuma Dr. Madaki daga can baya ya fito daga motar sai ya shiga Napep a daidaita sahu. Ya zo daidai wurin motar, ko fita bai yi ba ya kira sunan Shamsu. A tsorace ya ɗago kai yana jiran ganin kowa, sai ya ga envelope ne Dr. Madaki ya miƙo masa. Bai kuma tsaya yi masa bayani ba, ya ce da mai Napep ɗin ya mayar da shi inda ya ɗauko shi. Arkam na ganin Shamsu ya karɓa ya baro layin da yake taho ya shiga motar ya tayar. Envelope ɗin da Shamsu ke son buɗewa ya ƙwace, sannan ya ce ya nuna masa hanyar Kano suka nufa. Ba su gama fita daga gari ba aka kira wayarsa, dan gefe ya koma, dama tun da suka fito yake jin alamun ciwon kai. Wannan ya ƙara masa ƙarfin gwiwar tafiyar, ya yarda cewar akwai abin da yake garin da ba a son su sani. Sakonsa ne da ya iso ta DHL aka kawo masa gida. Murmushi ya yi duk da ya so kayan su iso yana gida don ya sa Tauhidat gwadawa a gabansa. Faɗa mutumin ya tsaya a bakin gate zai turo mai karɓa. Tauhida ta dinga kira bayan ya kashe kira, amma tana gani ta ki ɗauka. Fushi take da shi wanda bata sa ran hucewa nan kusa ba sai ya dawo. Da ta ga kiran ya ki karewa sai ta tura masa sako jimla ɗaya, yana jin Shamsu yana surutu ƙyale shi ya karanta. "Ka daina kira na, ba zan ɗauka ba." Ya tura mata. Sannan ya kira Jamal, tun bai ji dalilin kiran bai so mai yi masa mita akan yin sallama da Tauhida. Tun da ka tafi take ku, kai ma kamar kukan kake yi, ashe dai duk kuna so na, ko mutuwa ne ba za ku manta da ni da wuri ba. Da sauri Jamal ya ce, "Allah ya sauwaƙe, sai ka ce wata mace, ita dai matar taka da baka." Sai ya ɗan yi shiru. "Me kace?" Na ce ko? Da alamun kuka Jamal ya amsa masa cike da masifa. "Kaga ba na son irin wannan maganar, in dai dan ni ne ka dawo gida, me a zaman kurkukun da ba zan iya ba." Ya dan sassauta murya, "Ka ji Arkam, dan Allah ka jiyo."
Kwalla mai zafi ce ta taru a idanuwan Arkam. Ya daga kansa don kada ta zubo yana kifta idanu. Shamsu na kallonsa sai ya ji wani iri a ransa. Saƙon karɓar kaya ya ji yana ba wa Jamal, sannan ya ijiye wayar ba tare da ya yi magana ba. Ya ja motar suka ci gaba da tafiya. Shiru motar kamar babu kowa, don ko rediyo ba su kunna ba har suka wuce Kaduna. Sai a lokacin ya nuna masa abincin da Tauhida ta yi, ya ce ya buɗe masa su ci. Arkam ba ƙaramar dauriya ya yi ba, saboda suna kusanto Kano yana jin kansa kamar ana buga guduma a tsakiya. A haka ya dinga tuƙi, bakinsa bai bar ambaton sunayen Allah ba. A kwanar Dawaki suka tsaya suka yi tambayar hanyar Falgoren Daji, wani bawan Allah ya nuna musu. Da suka ɗauki hanya, Arkam baya maganin titi sosai saboda yadda kansa yake tsananin kaɗawa. Shamsu ma da bai san me za su je yi ba sai nasu ya fara. Tun yana darewa har ya kasa haƙuri. "Arkam, kaina," ya ce da raunin murya yana jin kamar ya fasa ihu don azaba. Da ƙyar ya iya cire baki ya ce masa, "Kai ma kana jin irin ciwon da nake ji?" Dan kallon mamaki ya yi masa da jin furucinsa. Me yake nufi da shi ma yana jin kwatankwacin nasa ciwon kan? Haƙin da ya kula yana yi ne ya firgita shi. A lokaci guda ga ya saki stiyarin ya riƙe kan da hannu biyu yana rufe idanu. Kafin Shamsu ya ɗora nasa hannun akan stiyarin, cike da tashin hankali ya ji mahaukacin hon daga gabansu. Motoci biyu ne ke shirin kara musu, ya damƙi stiyarin ya juyar da shi da zafin naman da bai san yana da shi ba. Gefen titi suka gangara suka bar motocin bayansu suna ta yi wa juna hon da na bayansu domin a ankarar da su abin da ke faruwa. Sai da motar ta murgina sau biyu sannan ta daki wani kututturen bishiya ta tsaya cak a kife. Mutane ko da masu motocin da aka kusa yin hatsarin da su da kuma mazauna ƙauyen da ke kusa da inda suke suka taho domin kawo musu ɗauki. Shamsu aka fara fitarwa, kansa yana jini, ya tashi cikin sauri koma gefen da Arkam yake. "Ka matsa, za mu fito da shi yanzu in Allah ya yarda, ya kuke da shi?" cewar wani mutumi da ke duke suna fafutukar buɗe ƙofar, amma ta ƙi motsawa. "Yayana ne, don Allah ku yi sauri, naga ko motsi baya yi." Shamsu bai taɓa zato ko tsammanin damuwa da wani bayan kansa ba, amma a lokacin idan ka cire 'ya'yansa da yake nadamar wance kalli da rayuwarsu, baya jin yana da wani makusanci na hakika sama da Arkam. A iya kwanakin da suka yi yana duba shi, ba su da aiki sai musayar baƙaƙen kalamai ga juna, amma shi ya sani cewa zuciyarsa ta risina a gare shi. Kusan minti 10 suka yi kafin
Bakanikin da aka kira iso ya buɗe motar da dabara, da har ana tunanin fasa gilas, amma suka ji tsoron ji masa ciwo. Mutum uku ne suka ɗago Arkam, shi kuma Shamsu kamar an ce ya koma ya je ya ɗauko envelope ɗin nan da Tamadaki ya bayar, sannan ya bi bayan su. Ko tudun da za su hau kan titi ba su gama hayewa ba, motar ta yi bindiga ta kama da wuta. Baki Shamsu ya saki don mutuwar tsaye ce yayi, saboda ya rasa gane kalar tsallake rijiyar da bayan da suka yi. Yadda Jamal ya kawo mata akwatuna guda biyun da ya karɓo, haka ta bar su, ko tunanin buɗewa bata yi ba. Test ɗin Arkam da ta karanta ne ma ya ɗan taimaka wurin rage mata kaɗan daga cikin damuwarta. Ɗakin Hajiya Manga ta je ta tambaye ta ko yau ma za su yi abincin sadaka. A kwance ta same ta, kowa ya fice suna ƙasa sai ita kaɗai. Da sauri ta isa bakin gadon. Nan na baki da lafiya ne? Da taimakon Tauhida ta tashi zaune. Jikinta babu ƙwari. Ina zan yi lafiya, kin rufe kanki a ɗaki kina kuka. Rungume ta ta yi ta kirkiro fara'ar dole da nake yi haƙuri na daina. Ke dai kawai kin fi son mijinki a kaina yanzu. La haba nan na ta zaro idanu. Murmushin da ta yi ne ya fahimtar da ita zolayar ta take yi. Zancen abincin ta yi don ba ta son zama bare tunani ya addabe ta. Ba na jin ƙarfin jikina, amma mu je ƙasan, duk mai so sai mu taru mu yi duka. Alwala Tauhida ta fara ɗaurowa a ban ɗaki, sannan Hajiya Manga ita ma ta shiga. Da suka sauka ƙasa, kowa ya ce zai yi ƙur'ani masu hizifi bibbiyu, suka rarraba a junansu, aka duƙufa ana karanta zancen sarki mai cika dukkan alƙawari. Idan ka roƙa ko baka ga abin da ka nema ba, to tabbas babu tantama za ka samu wanda ya fi shi alkhairi. Yana jiran ka ko a nan gidan duniya ko a can. Allah Ubangijin talikai da kansa ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin sama mai tsarki: "Idan bayina suka tambaye ka game da ni, ka ce musu ina kusa, ina amsa kiran bayina." Da wannan suka yi tawassali da cikar zatin Allah da rahamarsa ga bayinsa. 4:06 ta ƙarshe a cikinsu ta kammala. Masu sauya alwala suka sake, aka haɗu a falon. Shahid suka tura gaba, duk daga kawunnai da baffannai ya yi musu limanci. Suna idarwa aka fara jero addu'o'in neman taimako da nasara daga Allah. Babu wanda zai ce bai tashi da natsuwar zuciya daga wannan taron ba. Abinci suka ci, sannan Mammalo ya matsa kusa da Hajiya Manga ya faɗa mata yana son zuwa ganin Susu. Tun ranar da suka kasa tana abin da ya faɗa musu, shi kuma ya kasa maimaita maganar, duk da tana ransa abin yake damunsa. Babu wannan hirar bare a yi zancen barkwanci. Abin duniya duk ya ishe shi, ya damu matuƙa. A take ta ce bata amince ba saboda abubuwan da suke faruwa. Kai da ba a so Alhaji ya san inda kake. Hajiya nan ku tunawa ku kuka kasa yi, ni kuwa yana raina na kasa faɗa. Abin yana da matuƙar muhimmancin da kila shi zai warware mi me yasa Alhaji ya dora wa Hajiya Suwaida da Jamal sharrin sata. Tauhida ta kira, bayan gajeruwar muhawara suka amince zai je, amma ita za ta kai shi. Kasa yi da kansa a motar har suka isa police station ɗin. Sannan ya sauka, ita kuma ta tafi bayan ta faɗa masa ya kira ta idan ya gama. Zuwansa na farko kenan sai ya ji hanjin cikinsa yana kaɗawa. Wani sajan sai hango ya ƙarasa gabansa ya faɗa masa wurin wanda ya zo. "Yaya sunanka?" Mammalo ya ce kai tsaye. Allah ya sa Inspector Badawi ya zo. Wucewa ya yi jin sunan da ya faɗa kuma kallon da sajan ɗin yake masa, ya taho wurinsu da sauri. Kafadar Mammalo kai wa duka yana yar dariya. "Muhammad, me yasa baka jin magana ne? Mammalo ɗin nan fa neman sa ake yi, kuma an ba mu oda shoot on sight a kansa. Dan ka damu da son yin hira da Hajiya Suwaida sai ka yi ƙarya da sunansa? A tunaninka akwai shigar da zaka yi ban gane ka ba ne?" A dabarce Mammalo ya ce, "Shu osa, me shu osa kuma?" Saurin gyarawa Inspector Badawi yana fatan Mammalo ɗin nan kada ya kwafsa. "Mu harbe shi muna ganin sa mana." Wannan Mammalo ya ɗaukar wa kansa bala'i tunda ya sace jikan Alhaji Audi. Sergeant ɗin ya sallama ya ce ya tafi, zai san yadda ya yi da ɗan jaridar, wato Mammalo. Shi kuwa sergeant da yake yana cikin 'yan rahoton Alhaji Audi sai ya samu wuri ya laɓe ta cikin gilas. Inspector Badawi ya gan shi sai ya ɗora daga inda ya tsaya. Rage murya ya, amma yadda sergeant ɗin zai ji, ya ce da Mammalo, "Idan zaka ba da wani abu zan bari ku gana na minti 5 kacal, amma ka sani in ka tashi buga labarin sunana ya fito, na san gidanku ba ma unguwarku ba." Mammalo ya murmusa ganin wannan ɗan sandan yana ɗan kifta masa ido. Wato dai irin abin da yakan gani yana faruwa a fina-finai, ashe a gaske ma ana yi. Kuma alamu sun nuna cewa ɗan sandan ma mai kirki ne. Shi ma rage murya yi sosai ta koma daɗa ya ce, "Yallaɓai, ni da kai ne aftawa, shi kuma wancan yaron gidan bas ko?" Tsoro ne ya mamaye Inspector Badawi, ko dai akwai matsala a tare da Mammalo. Warware masa zargin sa yi ta hanyar zura hannu a aljihu ya zaro kuɗi daga cikin wanda Hajiya Manga ta bashi ya riƙe ko buƙata za ta taso. "Ga wannan, minti 5 ya yi." Gyaɗa kai yayi don baya son sake magana.
Mamalo ya faɗi ba daidai ba. 3,000 ya cire a kuɗin ya fito, sergeant ɗin ya miƙa masa. Ba sai kowa ya ji ba, ka ɓoye, kuma minti 3 kawai zan ba su. Sergeant na jin naira ta shiga hannu ya saki murmushi ya kaɗa kai ya gaba. Da sauri sauri Inspector Badawi ya kai Mamalo ɗakin ganawa da baƙi, ya je ya fito da Susu. Wuri ya ba su, yana fatan a sake samun haske akan zargin da ake yi mata. Ba komai ya saka shi son taimakon ta ba sai abin da ya faru da su su biyar a ofishin kwamishina ɗin gurungum. A ranar da suka kama ta yasa aka kira su, ya ce kada wanda ya kuskura ya saba report ɗin da ya bayar daga ofishinsa cewa hatsari suka yi. A kalamansa ya nuna cewar Susu ba karamar barauniya kuma muguwar mace bace wadda sai sun hada da 'yan dabaru za su iya sakawa a yi mata hukuncin da ya dace. Ya ji ya ce to domin gudun rasa aikinsa, amma ba shi da niyyar cutar da wani ma balle 'yar uwarsa musulma. Bai yi rantsuwar kare haƙƙin 'yan Najeriya da haƙƙinsa ba. Domin rana irin wannan da za a haɗa baki da shi a cuci wani. Susu na shiga ɗakin da ta yi arba da Mamalo kusan ihu ta saka tana tambayar sa ina Aidan. Hajiya, minti 5 aka ba mu, ki kwantar da hankalinki, yana nan lafiya, tambaya na zo yi miki. Ji ta yi kamar ta kwaɗa masa mari. A kwafale ta ce, in kwantar da hankali na fa ce, ɗana ya ɓata ka ce na kwantar da hankalinka. Gunta murmushi yi domin bai taɓa tunanin akwai lokacin da za ta so Aidan har ta damu da rashin sa ba. Sauran kawar da tunanin yayi tunda Hajiya Munga ta faɗa masa kada ya kuskure ya sanar da ita domin akwai masu bibiyar su. Hajiya, na san abin da ya faru ranar da Mubin ya rasu. Hargagin da take yi masa ta hidiye da sauri, kana wurin Shamsu ya yi masa fyaɗe shine ya saka ka ɗauke Aidan ɗin. A'a, kin ga Hajiya, akwai mai aiki da albutsutse a tare da ku. Ai me aljanu, tsafi, asiri ko ma wane ne. Da sauri ya faɗa mata abin da yake faruwa a gidan Hajiya Manga bayan ya sanar da su da shi kansa. Aidan ne kaɗai kuma ya sani. Alhaji Shamsu ya faɗa miki wani abu ne kafin na caka masa wuka? Ta ce da wata irin murya mai nuna damuwar karya ya soyi. Shikenan, bai ce komai ba. Mamalo ya tambaye ta da sa ran za ta tuna wani abu da zai ba shi damar kwatanta mata abin da ya gani. Shikenan, shiru suka yi na ɗan lokaci tana faman tunani. Mai Malmalo yake nufi da yake cewa ya kasa tuna abin da ya faɗa? Tambayarsa ta yana cikin yi mata bayanin da ya san babu lalle ta fahimta. Inspector Badawi ya ce lokacinsu ya cika. Mamalo zai fita da sagaggiyar gwiwa. Susu da take tunanin idan ma da gangan aka yi ƙaryar rashin tuna abin da zai iya kuɓutar da ita, ai ɗanta zai taimaka. Aidan zai iya taimaka min, don Allah ka kawo shi a zama na gaba, amma sai ta tsuke baki ta kasa karasa saboda irin kallon da suke yi mata. A tare suka ce ci gaba. Tunawa ta yi da girman abin da za ta ce, cikin rudani ta girgiza kai za ta fita. Idan dama ta zo kamata kama ta ake yi, Hajiya, Inspector Badawi ya ce yana nuna musu yatsu biyu alamun minti 2 ya kara musu. Sai da Mammalo ya hada da barazanar ba za ta kara ganin ɗanta ba sannan ta iya buɗe baki a kunyace ta faɗa masa duk abin da ya kamata game da mai bindi.
Baki a hangame ya fita yana mamaki irin zuciyar masu kuɗi. Kaka ya iya yi wa jikansa ɗan ƙaramin yaro fyaɗe, sannan uwa ta bada ɗanta ya zama wani ƙasar gumin boka ke juya akalar rayuwarsa. Da wannan tunanin ya fita ya kira Tauhida, dama ba nisa ta yi ba ta dawo ta ɗauke shi a gida ya labarta masa yadda suka yi da Susu. Murmushin takaici Tauhida ta yi ta ce na ji lokacin da suka yi maganar kuma shine abin da ya sa ta yi min sharri a lokacin. Amma ban taɓa kawowa suna da hannu a larurar Aidan ba. Yanzu me ya kamata ni? Jamal ya tambayi iyayen nasu da ke wurin. Zuwa za mu yi mu taho da mai jelar don ubansa. Hajiya Lami ta ce rai a ɓace tana ɗorawa da cewa in dai a Gombe yake za mu nemo shi. Yadda ya yi asirin sai ya karya shi, yaron nan ko bai san komai ba abin a tausaya masa ne.
Mammalo ya ce zan bi ki Hajiya. Hajiya Manga ta san yadda yake son Aidan, za a iya cewa shine uwa da uba gare shi domin komai shi yake masa. Sauran mutanen gidan ba san inda yake ba sai a ranar da suka gan shi har da masu hawaye a cikin matan. Yaro kyakkyawa amma baya iya motsa komai a jikinsa, sannan babu bakin magana sai da lalar yawo. Sun ci gaba da tsara yadda tafiya Gwamban za ta kasance har zuwa magariba sannan aka tashi yin sallah. Yanayin sanyin jikin Tauhidat ne yasa Hajiya Manga tambayar ta ko sun yi waya da Arkam. Dama abin da ke cin ranta kenan. Ta ce bai kira ba kuma ita ma ta kira ba ta shiga. Ƙoƙarin ɓoye tashin hankalin da ta wuni da shi Hajiya Mangan ta yi, ni ma ban same shi ba, ta yiwu ba shi da caji ne. Dan murmushi Tauhida ta yi kawai ta koma ɗaki domin yin alwala. Duk yadda ta so daurewa da daddare ta kasa saboda rashin ji daga Arkam. Ba waya ba ta da a ce ita kaɗai ce ba bai kira ba da ba za ta damu ba kamar haka.
Mutanen da suka ɗauko su Arkam sun jira isowar 'yan sandan da suke kusa da 'yan bijilanti ɗin da aka yi hatsarin a kusa da su suka kira. Shamsu na riƙe da kai, shi kuwa Arkam yana nan babu motsi, amma akwai alamun yana da rai. Wani cikin direbobin da suka tsaya taimaka musu ne ya ce zai kai su asibiti a Kano. 'Yan sandan suka dakatar da su, suna son samun cikakken bayani game da dalilin ƙwacewar sitiyarin da kuma sanin su waye su. Shamsu ya yi tunani da wuya dai a yarda idan ya ce dukkansu ciwon kai ne mai tsanani ya kama su. Shi yasa ya fara kama kama yana neman abin faɗa. Cikin 'yan bijilanti ɗin wani matashi mai curarren gashi babu kyawun gani ya ƙura wa Arkam ido. Sama sama yake jin abin da Shamsu yake cewa, sai kalmomi biyu, wato Falgoran Daji za su je da kuma Karam a sunansu. Tsakaninmu da Falgoran Daji bai kai tafiyar minti 10 ba a ƙafa, gagarin can, wani ɗan ɓumɓurutu ya nuna wa Shamsu da hannu. Idan akwai 'yan uwanku gara a sanar da su, don da alama yadda kake famar rintsa ido ba iya taimakon wannan za ka yi ba, ya nuna Arkam. Matashin nan na jin haka ya bar wurin a guje yana sauri ya je ya dawo kafin a gama ɗaukar rahoton. Gidansa ya wuce, cikin sa'a ya samu mahaifinsa da ɗalibansa suna karatu a ƙarƙashin bishiyar ƙofar gidan. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.